Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na 26. To shi kenan Amal, na ma manta ban ɗauko miki wani ba, wannan 'yar rigimar ƙanwar taki ta mantar da ni, Ammi ta ce mata. Murmushi kawai Amal ta saki tana miƙewa haɗi da cewa, ai ta yi kewarki ne sosai Anty. Tana fita Adam ya yi maza ya bi ta. Tana dab da shiga kicin ɗin ta ji an rungume ta a baya. Ajiyar zuciya ta sauke domin ta fahimci ko wane ne. Sweet Adam, I'm so sorry, ba zan. Ya isa, komai ya wuce. A rayuwa ana so idan ka yi abu mara kyau to ka yi saurin yin nadama. Adam ya ce yana sakar mata sumba. Nan suka daidaita tsakaninsu. Har dare Abrar na manne da Ammi, yayin da hirar tasu ta ƙi ƙarewa. Har Ammi ta ba ta labarin zuwansu gidan kawo lefen Amal, amma ikon Allah ba su haɗu ba. Sosai Abrar ta yi mamaki haɗi da jinjina ikon Allah. Sun kai 2n dare suna hira, sun kuma sha kuka tuno rayuwarsu. Kana barci ya yi awon gaba da su ba tare da sun shirya wa hakan ba. Nijar. Tsaye Amma take ta ƙura wa gidan ido ba ta ko ƙiftawa. Ba shakka wannan shi ne gidan da ta yi rayuwa da Sajid ɗinta, masoyinta na asali uban ɗiyarta Abrar. Allah ya kyautata makwancinka, ta faɗa a hankali hawaye na zubo mata. Gidan na nan yadda yake sai ɗan gyare-gyaren da ba a rasa ba. Abrar, Aban, Anty Rahinat, Yaya Nadim, Hanan su suka yi wa Ammi rakiya zuwa Nijar. A hankali Abrar ta ƙarasa wajen Ammi haɗi da dafa ta, idanuwanta cike da ƙwalla, domin duk da a ƙananan shekaru suka bar gidan, amma ba ta manta daren da Ummi kakarta ta wajen uba ta kore su cikin duhun dare suka bar gidan. "Ammi na," ta ce a hankali. Ammi ta juyo haɗi da ɗora hannunta a kan na Abrar. "Ki ƙarfafa zuciyar Rahinat, mu shigo ciki ko?" In ji Anty Rahinat. Jinjina kai Amma ta yi kana ta riƙo hannun Abrar suka fara takawa, yayin da su Anty Rahinat suka take musu baya, banda Aban da ke tsaye ba tare da ya shiga ba, wanda ba su lura ba har sai da Abrar ta juyo ta gan shi tsaye, da ido ta yi masa alamun ya taho. Maƙala kafaɗa ya yi kamar ƙaramin yaro. Murmushi ya suɓuce mata, domin sosai ya burge ta. Magana ta raɗa wa Amma take ta juyo ta ce, "Taho ɗana." Ba musu ya fara takowa, yayin da Abrar ta sakar masa gwalo. Murmushi kawai ya yi yana mamakin iya tsokanarta, wanda bai san ta iya ba. Da kallo Ammi ke bin part ɗinsu na gidan, take komai ya shiga dawo mata. Haka Abrar, tunanin Abbinta ya dawo mata sabo fil, wanda ya sa ta ziraro da hawaye. Suna shiga harabar gidan suka yi kicibis da Zulaihat, wato ƙanwar Sajid, idan ba ku manta ba a shafukan farko. Cikin mamaki Amma ta ce, "Zulaihat?" Ɗago kai Zulaihat ta yi jin kamar ta san mai muryar. Waro ido ta yi ta ce, "Anty Rahinat, ki ce min da gaske ke nake gani ba gizo idanuwana ke min ba. Ina 'yata Abrar?" ta faɗa cikin yaren buzaye, kana ta yi mix da Hausarta da bai gama ƙwari ba. Rungume ta Amma ta yi ta ce, "Ni ce Zulaihat, ni ce tsaye a gabanki. Na yi kewarki sosai ƙanwata," in ji Ammi. Kuka Zulaihat ta saki kukan farin ciki. Ba ta yi tunanin za ta sake ganin su Amma ba, har ta koma ga Allah. Kullum ba ta da aiki sai na kuka haɗi da jin haushin halayen umminta. "Abrar, ki zo ga Zulaihat, ba ki manta ta ba ko?" In ji Ammi. Jinjina kai Abrar ta yi duk da ta manta kamanninta, amma sunanta na zaune daram a cikin ƙwaƙwalwarta. Durƙusawa ta yi domin gaishe ta. Cikin sauri Zulaihat ta rungumo ta tana jin soyayyar ɗiyar yayanta. Riƙo Abrar Zulaihat ta yi a jikinta ta ce, "Mu shiga daga ciki." Ba musu suka bi ta a baya, yayin da ta yi musu jagora har zuwa ɓangaren Ummi. Zaro ido Amma ta yi cikin kaɗuwa haɗi da mamakin ganin Ummi a cikin wani matsanancin yanayi. "Zulaihat, me ya samu Ummi haka?" Ammi ta tambaya tana bin Ummi da ke kwance da kallo cikin halin matsanancin ciwo. "Haƙƙinku," Zulaihat ta ce idanuwanta cike da ƙwalla. Cikin sauri Amma ta durƙusa a gabanta tana cewa, "Ummi." Ƙurawa Ammi ido Ummi ta yi yayin da bakinta ya fara motsi, alamun za ta yi magana, amma ta gagara furta komai. Cikin tausayawa halin da Ummi take ciki Ammi ta share ƙwalla. Wai yau Ummi 'yar gayu mai ji da dukiya ce kwance cikin wannan matsanancin halin? Zulaihat, ba ku kai ta asibiti ba ne? Anty Rahinat, na gaya miki cewa haƙƙinku ke bibiyar Ummi, domin babu irin asibitin da ba mu je ba, babu kalar maganin da bata sha ba, amma babu wani sauƙi. Ta kai kusan shekaru 7 cikin wannan halin, tun tana iya cewa a nemo mata ku ta nemi yafiyarku har ma ta daina magana, sai dai kawai ta bi mutum da kallo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ammi ta ce tana kuka, domin duk mai imani dole ya tausaya wa halin da Ummi ke ciki, domin wani mugun rama ta yi, ba ka ganin komai sai ƙasusuwa. Ku zauna bayan Allah, in ji Zulaihat. A sanyaye duk suka zauna, domin su ma sun tausaya wa halin da take ciki. Ruwa haɗi da lemu Zulaihat ta kawo musu, kana ta zauna. Aka gaisa jiki a sanyaye. Jikin Ummi ne ya fara rawa yayin da bakinta ya ci gaba da motsi. Cikin mamaki Zulaihat ta ce, "Ya Rabbi, yau Ummi ke ƙoƙarin tashi bayan tsawon lokaci?" Ita kanta ba ta san maganar ya fito fili ba. Daman ta jima ba ta motsa komai nata ba? Ammi ta tambaya hankali tashe. Anty Rahinat. Ai Ummi ta kai wasu shekaru a haka ba ta ko motsa jikinta ba, in ji Zulaihat. Cikin sauri Aban ya tashi ganin matar na ta ƙoƙarin tashi. Tabbas a matsayinsa na dakta ya fahimci cewa matar na da ƙarfin hali da karsashi, domin tana cikin ciwo sosai kuma take ƙoƙarin tashi. A hankali ya ɗaga ta zaune ya ɗora mata filo da ta kwanta a kai kan gadon bayanta domin ta ji daɗin zaman. Kuma ikon Allah ta zauna, yayin da idanuwanta ke kafe kan mutane biyu, Ammi da Abrar. Wasu tagwayen numfashi ta shiga saukewa, wanda kai tsaye mutum zai fahimci cewa na azabar ciwo ne. Rahilat, ki yafe min. Haƙiƙa ban riƙe amanar Sajid ba, Ummi ta ce baki na rawa domin maganar ma da ƙyar ta fisgo shi. Kuka mai sautin gaske Ammi ta sa. Lallai bawa ba a bakin komai yake ba. Haka zalika duk wanda ya ɗauki tsananin son duniya ya ɗora a kanshi yana cikin matsala babba kuwa. Ga misali nan a kan Ummi. Kin ji, ina jikata? Cikin kuka Ammi ta riƙo hannun Abrar da ke zubar da hawaye, ita ma zuwa gaban Ummi. Meye ribarta idan ta ƙi yafe wa Ummi? Ko iya haka ai ta ga ishara tun a duniya. Duniyar ma nawa take da wasu mutanen ke ɗaukar ta da zafi har su saɓa wa Allah. Ni na yafe miki duniya da lahira, in ji Ammi. Sannan ta kalli Abrar ta ce, ɗiyata ga kakarki nan, shin za ki iya yafe mata? Amma ta tambayi Abrar cikin sigar tambaya. Kuka Abrar ta saki, kukan tausayin kansu. Ammi, idan har za ki iya yafe mata dole ni ma in yafe mata, saboda kin fi cutuwa, in ji Abrar cikin kuka. Rungume Abrar Amma ta yi cikin tsananin so haɗi da alfahari da ɗiyarta. Murmushi Ummi ta yi wanda idan ka gani za ka yi tunanin kuka take ƙoƙarin yi, saboda halin ciwon da take ciki. Ikon Allah kuwa wani sauƙi ta fara ji a jikinta wanda rabonta da shi tun da ta fara rashin lafiyar nan. Hannunta na rawa ta ware wa Abrar alamun ta zo gare ta. Kallon Ammi Abrar ta yi. Jinjina mata kai Amma ta yi alamun ta je. Ƙarasawa jikinta ta yi yayin da Ummi ta riƙo ta izuwa jikinta. Ki gafarce ni jikata. Cikin sauri Abrar ta katse ta haɗi da cewa, na yafe miki kaka. Hawaye ne suka fara zubo wa Ummi, nadama mai tsananin gaske na ratsa jikinta, ji take da ma hannun agogo ya dawo baya, ba shakka da ta gyara kuskurenta, da ta nuna wa Ammi tsananin so. Sai dai hannun agogo ya yi gaba. Gaba ɗaya 'yan ɗakin sai da suka zubar da hawaye, wanda na zallar tausayi ne. Zulaihat kuwa murmushin farin ciki ta saki, domin ta san ko ba komai Ummi za ta ji sauƙin ciwon nata, tunda har magana ta fara yi, duk da ta tsani halayyar mahaifiyarta, amma tana tsananin son ta, tunda ita ta yi silar zuwanta duniya. Kallon su Ummi take yi duk da bakin ciwon da take ciki bai hana ta fahimtar tsadaddun kayan jikinsu ba. Haka zalika, kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci cewa suna cikin daula, fatarsu kaɗai ya isa ya baka labari. Ba shakka su Rahilat sun yi arziki, Ummi ta ayyana a ranta. Take zuciyarta ta ƙara karyewa, tana jinjina ikon Allah, mai kowa mai komai, mai canza komai a duk lokacin da ya so. Ku ma ku yafe min, in ji Ummi tana kallon su Anty Rahinat da Yaya Nadeem, domin ba ta manta wulaƙancin da ta yi musu ba su ma. Mun yafe miki, suka haɗa baki wurin faɗin haka. Wai Zulaihat ina sauran 'yan gidan ne? Amma ta tambaya. Taɓe baki Zulaihat ta yi kana cikin jin haushinsu ta ce, rabu da munafukai, kin san har da ziginsu Ummi ta kore ku, amma kin san da ta fara rashin lafiya duk suka gudu babu mai zuwa kusa da ita, yayin da suka fara facaka da dukiyarku wanda Ummi ta karɓe. Wata rana na zo gidan nan na shiga tashin hankali sakamakon halin da na ga Ummi ke cikin ciwo, Da ƙasanta, amma babu ko mutum ɗaya mai kula da ita. Shi ne fa na kira mijina na yi masa bayanin komai ya bani damar zama domin kulawa da ita. Ni kuma na ce masu daga yau kada na ƙara ganin ko ƙafarsu ɗakin nan. Sannan kuɗin na karɓe yana wajena, duk da sun ci daga ciki. Numfashi ta sauke kana ta ci gaba, yanzu haka na san suna fat ɗinsu. Ki kira su mana mu gaisa, in ji Ummi. Kwafa Zulaihat ta yi kana ta ce, wallahi sun ci darajar masu daraja, amma da ba za su shigo cikin ɗakin nan ba. Ai Zulaihat wannan kuɗin mun yafe wa Ummi su har abada. Ba na buƙata wallahi, ba kuma fushi na yi ba, Ammi ta faɗa. Haba Anty Rahinat, fushi kika yi dai. Murmushi Amma ta yi ta ce, Zulaihat, da ina fushi kina tunanin zan zo Nijar ne? Girgiza kai Zulaihat ta yi. To kin gani, har zuciyata komai ya wuce, domin har abada Ummi mahaifiyata ce, in ji Ammi. Jinjina kai Zulaihat ta yi tana mamakin tsananin sanyin hali irin na Ammi. Kira su, Ammi ta sake cewa, ganin cewa Zulaihat ba ta son tashi, domin ta fahimci halinta sarai, ba ta son su zo ɗakin. Da kallo Ammi ta bi ta da ta zo fita, ba laifi shekaru sun ja, hali zanen dutse. Zulaihat na nan da fushinta matuƙar aka taɓo ta. Girgiza kai ta yi tana tuno rayuwar da suka yi a gidan. Sun kai kimanin su 30 da suka shigo ɗakin, wasu sun tsufa, wasu sun mutu, wasu sai bayan Ammi ba ta nan aka haife su. Ba laifi Amma ta shaida wasu, haka su ma sun gane ta, duk da mugun canzawar da ta yi. Nan Ammi ta shiga gaisawa da su. A kunyace suka amsa, suna neman yafiyarta. Ta ce ta yafe musu. Yayin da suke cike da zallar mamakin ganin Ummi a zaune. Gaishe su Abrar ta yi, take suka gane cewa ɗiyar Sajid ce wannan, saboda tsananin kamarsu da Ammi. Ba su wani jima ba suka fita a ɗakin. Nan matan gidan suka shiga gyara wa su Ammi inda za su kwana, wanda Amma ta ji daɗin hakan ƙwarai. Ba shakka mutanen gidan sun canza halayensu, Ammi ta ce a ranta. Kasancewar akwai ɗakuna da yawa a gidan, ya sa aka ware wa Aban ɗaki shi kaɗai. Haka zalika Ammi, wanda Hanan ta ce tare da Amma za ta kwana. Haka su Anty Rahinat su ma an ware musu komai a wadace. Kicin Zulaihat ta shiga domin haɗa wa su Amma abinci. Binta Amma ta yi kicin suna girkin su tare. Sosai hakan ya sa Zulaihat farin ciki. Ashe har yanzu kyawawan halayen Anty Rahinat na nan. Murmushi mai sauti Amma ta yi kaɗai. Sai a lokacin Zulaihat ta fahimci ashe zancen zucinta ya fito fili. Fita Aban ya yi daga gidan tare da wani matashin saurayi da ya kasance ɗan gidan, wanda a shekaru zai kai shekara 15, inda ake canza kuɗi daga na Najeriya zuwa na Nijar, wato sefa suka nufa. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.